A'udhu billahi samil alimun, barka ku da kasancewa tare da ni masu biya tare wani ana muku fatan alheri. Yau muna ɗauke da wani sabon labari, ku biyo mu. Labarin mu da ya karkata ne wajen harkokin ƙasar Libya. Yan Nijar mazauna ƙasar Libya suna kokawa da kame-kamen da ake yi a ƙasar Libya. Yau ma za mu kasance tare da Abdulazizi. Abdulazizi, menene ke faruwa a ƙasar Libya? Mun ji 'yan Nijar wasu suna cewa ambasad ɗin ƙasar Libya a Nijar, ambasad ɗin Nijar wanda yake zaune a ƙasar Libya shine ya kasa yin wani abu dangance da 'yan Nijar da ake kamawa. Kuma mun sami labarin cewa kamen da ake yi ana kama baƙaƙe ne, ba 'yan Nijar ba ne kaɗai. To me yasa suke zargin ambasad na Libya? Abdulazizi, ka ba mu ƙarin bayani domin mu san menene yake faruwa a ƙasar Libya.
Ai ambasad abin da ake gagi akan sa ba ƙarya ne ba, tunda abu ne ai gashi nan a bayyana ne. Ba a shiga cikin ɗaki an ka rubuta ba ko an ka ƙirƙiro an ga abu, ga a bayyana ne a zahiri. Abin da za ka yi shine ya zamanta kayi abu wanda ka ƙirƙira ne ko wanda mutane babu wata hujja, babu wani dalili, amma abin da an kai in an hidda mutane ne gidan kwasa gashi nan a zahirance ne an hiddo su, ga su su da kansu suna godiya suna murna bisa kai ga an hidda su. Kenan ba wani wai an tsaya cikin ɗaki ne ko an yi wani kulumboto ko an yi wani kaza kaza ba, a bayyane ne a zahirance. Mu rinka gayan gaskiya, shi wa mutum ko ba kasansa ko makamanci haka nan, mutum ka kai gaskiya a kansa shine daidai. Ko ba kasan mutum ka tsaya kai masa adalci. Mu kullum addu'a muke yi, mutanen mu wanda suke gidan kwasa kullum muna addu'a dare da rana, Ubangiji ya Allah shi kawo lokacin da za su fita daga cikin gidan kwaso. Kullum muna wannan addu'a, kuma insha Allah addu'an mu za ta karɓu da izinin Ubangiji Allah. Fatan mu dai Allah ya kama muna, kuma Allah Ubangiji ya kama ma hukumomi namu, musamman nan hukumomi wanda namu wanda suke nan ga musamman ambassador tamu nan muna su ma muna musu addu'a, Ubangiji Allah ya kama musu, Allah ya haɗa su da mashawarta na gari waɗanda za su ba da shawara wadda ta dace domin a zo a yi ma al'umma aiki. Duk wani wanda zai ba da muguwar shawara wadda za a cuci al'umma, Ubangiji ya Allah ka tona asirinsa, kowane ne, Ubangiji Allah ka tona asirinsa. Addu'ar da muke yi kenan. Allah ya taimake mu, Allah ya tsare mu ƙasar mu. Kai da kai kusan ka share kusan shekara 2 babu ka cikin ƙasar ga, ka san abin da an kai? Baka sani ba. Kenan abin da kai kai shi da shi ne zaka amfani abin da an ka ɗauka an ka gaya maka. Kenan ka bari waɗanda suke ciki su ne za su magana, amma kai ka riga ka hita waje, ka yi zaman ka can Nijar. Ita gwagwarmaya ko wani menene wani kaza kaza, duk abin da zaka yi ka tsaya mutum ka yi shi bisa kan gaskiya, babu wai ba bisa wai zancen wani kaza kaza ba, ko ba gaskiya ba, shine kawai. An sa wani abu na siyasa ba da yake magana kamar ana sa abin siyasa menene kaza kaza. To Libya dai ƙasa ce mai doka, ƙasa ce wadda take da 'yancin kanta. Haka zalika yau ƙasar mu ta Nijar ita ma ƙasa ce wadda take da doka, take da 'yancin kanta. Yanzu abin da hukumomin Libya kame wanda suke yi, suna kama mutane bai shiga matsala guda ba, su ce kamar an shigo ƙasa ba tare da ka'ida ba, hijira gairar shari'iyya, an shigo ƙasar su ba da ka'ida ba, babu fasfor, babu visa. To amma duk da haka a nan gadon Libya na shi dukkan mutane da dama, ambassador tamu tana iya ƙoƙarinta wajen ta ga ta kula da 'yan Nijar ko ta hiddo mutane daga cikin gidan kwaso. Matsalar Libya duka inda take ƙasar gaba abin da ya ɓata ta illa rashin gwamnati, rashin yau Libya ba ta da tsayayyen gwamnati gata. Yanzu in na ɗauka na baku misali, a nan ga babban birnin Libya an ce ana kame ko an ce ana wani abu, ana da yin baƙaƙe 'yan ƙasashe na waje ana musu abin da ba daidai ba. To kamar ku hukuma ta ku ta shiga ta yi magana, to kaga su wa'annan za a saurare ku kuma za a sassauta ma al'umma ku, amma kuma wani ɓangare an ce ana yi wa su ma dole za ku je ku nemi wa'ance wancan ɓangaren, saboda wanga ɓangare da wanga ɓangare ba shiri suke tsakaninsu ba. To ƙasar ga haka take tafiya. Yau ƙasar Libya ta kai dukkan wani ɓangare da dukkanin wani wuri da kuke ga akwai mutanen da suke jagoranta su, ƙasar su duka a rarrabe ne take. To irin waga ƙasa ya kuke dibin abubuwa su kasance cikin ta? An ɗauko ka kai mutum ko a matsayin ambassador ko a ƙasar ku ta ɗauko ka a matsayin kai wani ma'aikaci. Dole komi na sai an bi shi a sannu sannu ta hanyar diplomasiya ake warware komi.
Ba ƙarfi ne ba, ba wani kaza kaza ba. Ta hanyar diplomasiya ne ake saisaita komi. Amma ba mutane wani lokaci kaga sun to suna ta wasu maganganu ba, suna zuba, suna ƙarawa kaza kaza su menene. Ƴan uwa, mu gaya maka mu gaskiya. Kenan wa'anga abubuwa lalle mu ba mu ce yau babu mutane a cikin gidan kwasa ba a cikin ƙasar ta Libya. Ba mu ce babu, lalle akwai mutanen mu waɗanda suke cikin gidan kwaso. Amma duk da haka ambassade ita ma tana ƙoƙarinta wajen daga ta kare haƙƙin ƴan Nijar. Kuma kullum muna addu'a Allah Ubangiji ya kawo lokaci mutanen nan namu waɗanda suke da ragowa, waɗanda suke duka cikin gidan kwaso a faɗin Libya, muna fatan Allah ya kawo lokaci wanda su ma za a fitar da su, ko ba su zamana cikin ƙasar gaba, to ya zaminta an sa su jirgi yadda ake ɗaukar mutane ake sa su cikin jirgi na OM, su ma a kwashe su a tura ka ƙasar ka. Domin da zama gidan kwaso da a tura mutum ƙasarsa, a tura ka ƙasar ka yi maka alheri bisa kai ga a barka nan cikin gidan kwasa ka zamna ba a san halin da kake ciki ba, baka da yancin kanka. Amma ai an tura ka ƙasar ka zaka iya je ka dawo. Kuma matsala dai duka wagga hukumomin ƙasar ma ce suke rashin takarda ne, za su ga sun ce maka ai rashin babu fasara babu visa, su haka suke gai. Kuma ai kun ka duba kun ga cikin kashi 100 mutanen mu waɗanda muke shigowa cikin ƙasar ga ba bisa ka'ida muke shigo ta ba, ba bisa ka'ida muke shigowa cikin ƙasar gaba. To saboda Allah ya uwa, ka ɗauka mutum kai ne kake da gida, to sai ka zo ka samu gidan nan taka doka, ka ce ga dokar da za a bi sannan a shige shi. To dokar ka taka ta, ka zo ka shigo cikin gidan, kenan ai duk wani mataki wanda na ɗauka a kanka na yi daidai, tun daga abin da na ce a yi sannan a shigo cikin wurin cikin gidan nau. Kuma kowa ya sani tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Libya akwai biza tsakaninsu. Amma alhamdulillahi duk da haka nan ku duba irin yadda mutanenmu suke da yawa a cikin ƙasar ga babu fasfor, babu visa. Mukan shigowa ne cikin sahara, ba mu da fasfora, ba mu da visa kuma, amma duk da haka sun bari mun zamana cikin ƙasarsu. To muna addu'a Ubangiji Allah ya sa mutanen namu waɗanda suke gidan kwaso ko duka waɗanda an ka kama, muna fatan Allah ya kawo lokaci wanda su ma za a hidda su. In ma ba su zamna cikin ƙasar ta Libya ba, to ya zaminta ko gwamnatin ƙasar ku ta ɗauki wani mataki wanda ya kamata a ce ko ta turo jirage suna kwasa ku, ko kuma da nan ga a rinka hidda ku ana sa ku cikin wanga jirgi na OEM ana hawwala ku ana tura ku. Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah kuma ya sa mu dace. Muna fata Allah ya taimake mu, Allah ya kama ƙasar mu kwanci hankali, Allah ya haɗa kawunan mu 'ya'yan Nijar duk inda mun ka kasance a faɗin duniya, insha Allah.